Sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata. Mun kwana ne a inda Dr. Zainab ke cewa komai daɗin da mace take ji a gidan mijinta ba ta rasa abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya, ai sai dai haƙuri kawai. Dr. SS Daura ta ce matsalar girana Dr. Z ita ce ta fara taɓa ni. Daidai wannan lokacin Yaya Habi ta danno kai. Jin abin da Dr. Samiha ke faɗa ya sa ta ja ta tsaya, ta fasa shigowa. Dr. Zainab ta ce, wace irin matsala kuma? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta amsa, matsalar dai Yaya Habi ce da kika riga kika sani. Ta ce, haba Dr. SS, me kuma na ƙara sa batun Yaya Habi a ranki? Duk abin da take maki ai kanta taimawa ne, ki daina sa tunanin al'amarinta cikin ranki, tunda dai kin san an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, tunda dai a yanzu mijinki yana bayanki, ai da sauƙi. Ta jinjina kai ta ce, matsalar kenan Dr. Z, domin a da na ajiye halin Yaya Habi a gefe, ba ta damuna, ta daina bani tsoro kwata-kwata, tunda ina tutiya na samo kan mijina daga wannan bakar biyayyen da yake yi mata tsawon waɗannan shekarun. Ba na sa kai na ci gaba da damuwa da al'amarinta, amma a yanzu tun zuwan mu Daura komai ya canza sabon salo, abin da ya rabu da afkuwa yau shine yake afkuwa. Gaba ɗaya na rasa gane kan Ma'aruf, hankalinsa cak ya koma kan Yaya Habi. Ina tunanin nan da ɗan wani lokaci mawuyaci ne idan Yaya Habiba ta ƙwace Ma'aruf daga gare ni ba, kamar yadda ya faru a baya. Wanda ina matuƙar jin tsoron hakan, domin Allah kaɗai ya san halin kuncin da na shiga a wancan lokacin, sai ko wanda ke kusa da ni Dr. Z. Ƙwazzaba da baƙin cikin halin Yaya Habi ya ishe ni, ba ta da burin da ya wuce ta ga ta ƙulla gaba da masifa tsakanina da Ma'aruf. Abin yana damuna, yana ci min tuwo a ƙwarya. Idan da an yi na jure, ba na zaton yanzu zan iya jurewa, domin girma ya zo min. Na san rayuwar da ta dace da ni a yanzu. Halacci da so dai ba irin wanda ban nuna wa Ma'aruf ba, amma shi ma yana son ya butulce mini, kamar yadda ya fara butulce mini a baya. Ya zan yi Dr. Z? Yaya Habi ta zama tauraruwa mai wutsiya, ganinta ba alkhairi ba ne a gare ni. Dr. Z ta nisa ta ce, na fahimci yadda kike ji Dr. SS Daura, na fahimta, amma a har kullum haƙurin nan dai zan ci gaba da baki. Ki yi haƙuri, Allah yana sane da matsalar mu, zai kuma yi mana maganin su insha Allahu. Dan ke kanki kin san irin matsalar da nake samu da mijina. Gara fa ke dokta, duk inda aka ce mijinka yana neman mata, to ya gama da kai kwata-kwata. Kin san kuma mai gidana halinsa kenan. Na yi iyakacin ƙoƙarina domin dawo da shi kan hanya, amma yaƙi. Na gaji, na sa haƙuri, na kuma sa ido. Don haka ke ma ina umurtar ki da ki yi haƙuri ki sa ido, kada ki dinga biye masa. A duk lokacin da Yaya Habi take abinta, to kar ki biye mata, kada ki biye masa shi ma. Da zaran ya hau, ke kuma sai ki sauka, ki kuma dage da addu'a, domin babu abin da ya gagari Ubangiji. Addu'ar wanda aka zalunta tana tafiya babu hijabi, ba ta tsayawa ko ina sai gaban Ubangiji. Don haka ki yi haƙuri, ki kuma yarda da cewa komai lokaci ne, Allah ya shige mana gaba. Ta numfasa ta ce, amin, na gode ƙwarai da gaske Dr. Z, kina bani shawara ta gari. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin nan namu. Cikin fusata Yaya Habi ta banko ƙofa ta shigo tana faɗin, har abada ba zai taɓa kawo muku ƙarshen matsalanku ba, baƙaƙen munafukai, magulmata masu cin naman mutane, matsala kuma yanzu kuka fara ganinta. Dr. Z ta juyo da sauri, dama ta sha haɗuwa da Yaya Habi a gidan Dr. SS Daura, don haka ta riga ta santa. Ta ce da sauri, a'a, kada ki ƙara kiranmu da magulmata, matsalolinmu muke tattaunawa, kuma baki isa ki hana mu ba. Kan me za ki tsangwami matar da ita ce alkhairi a gare ku, ita ce silar komai naku, ke ba uwar mijinta ba, takamar ki ɗaya ne don tana auren ƙaninki. Da kafin ya ɗinka mata riga da zani, ai ta ɗinka masa riga da wando, wanda kafin ya bata ita ta fara bashi.
Matar da ta sadaukar da komai nata don farin cikin ku, to menene kuma? Wace irin biyayya kuke son muku? Wace irin ƙwazzaba ce wannan? Sannan ki ce ba za a faɗi laifinku ba, ai dole a faɗa, baki isa ki hana mu ba. Dr. SS ta ɗaga mata hannu ta ce, ya isa haka Dr. Z, don Allah kada ki ƙara yi mata maganar komai, ki rabu da ita. Yaya Habi ta saki tsaki ta ce, to baƙar mara sharri, mai fallashe asirin mijinta a wajen ƙawayenta, ya za ki hana ta faɗin abin da ta sani? Ya za ki hana ta ta wulaƙanta ni kamar yadda kika ba ta dama? Kai canki wallahi, ni kam ban ga ranar halaccin da kika yi wa Ma'aruf ba, tun da har za ki fallasa shi. Dr. SS Daura ta dube ta ta ce, ban fallasa mijina ba, bana kuma fatan hakan. Zainab ƙawata ce ta amana wadda zan iya gaya wa matsalar da nake ciki, ta kuma bani shawara mai kyau, kuma yadda ba zan iya fallashe sirrinta ba, hakan nan ita ma na san ba za ta fallashe sirrina ba. Halacci dai kuma na dai muku, kun ga kuma ranarsa. Yaya Habi, wai menene damuwarki ne? Me kike so da ni ne? Yaya Habi ta dalla mata harara ta ce, biyayyar da darajar da mutunci da kuma jin magana da kulawar da ƙanina yake bani a da, wanda kika san inda kika shiga kika raba tsakaninmu, to shi nake son ya dawo kamar da. Dr. SS Daura ta daki tebur ɗinta ta ce, ban taɓa hana Ma'aruf yi miki biyayya ba, illa iyaka Allah shi ya kawo ƙarshen biyayyar da yake miki a da, a dalilin biyayyar da ta saɓa ma mahalicci, biyayya ta kaucewa hankali. Don haka Allah ne ya kawo iyakar ta ba ni ba, don haka ki daina zargina akan abin da ban yi ba, don Allah Yaya Habi. Yaya Habi ta tafa hannu ta ce, wato biyayyarsa ta yi yawa a gare ni ko? Hakan ya sa kika raba tsakaninmu. Me kika sani ne akan wahalar da na yi akan shi? Baki san komai ba. Ta nuna ta da hannu. In dai ina numfashi, dole ƙanina ya dawo gare ni, dole ya ji maganata, dole kuma ya yi min biyayya kamar yadda na umarce shi. Daga wannan lokacin za ki shiga uku, alkawarin da kika tursasa shi ya yi miki zai tashi, domin tilas ya ƙara aure, ke kuma babu saki, amma za ki zama bola. Halaccin ki na banza, ko da halaccin ki ko babu, ko da ke ko babu ke, Ma'aruf sai ya yi arziki, a rubuce yake wannan. Sannan ta dubi Dr. Zainab ta taɓe baki. Iyayen gulma da munafunci, a ci gaba, amma ina son ku sani, ni Habi duk na fi ƙarfinku. Dr. Zainab ta ce, kin fi ƙarfinta dai, don inda ni ce da kin yi mamakin yadda za mu kwashe da ke. Ta saki tsaki ta ce, ku ci gaba da gulmarku, wacce babu abin da za ta sa a fasa. Tana gama faɗin haka ta juya ta fita tana nishi da masifan ɓacin rai. Yaya Habi kenan, matsala, sarƙa, mai rikicin gayya. Tana fita Dr. Samiha ta kifa kanta a saman tebur, komai ya ƙara kwance mata. A hankali Dr. Zainab ta dafa kafaɗarta ta ce, kada ki damu, ki ƙyale ta, duk abin da take yi kanta take yi mawa. Dr. Samiha ta ce ba tare da ta ɗago kai ba, Dr. Zainab, Allah kaɗai ya san fitinar da za ta jawo min a wajen Ma'aruf a kan wannan abin. Kada ki biye masa, ko da ta haɗa ku, ki kwantar da hankalinki, ke ce a ƙasansa, ki ba shi haƙuri, ki bi shi, ki lallashe shi. Kada ki ce za ki ɗau fushi ke ma, hakan ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Ki ƙara haƙuri don Allah, ki daina sawa a cikin ranki. Ta ɗaga kai tana kallonta ta ce, na gode Dr. Zainab, na gode. Ta ce, babu komai, tsakaninmu ai ya wuce hakan. Allah ya wanke mana matsalolinmu tare da mazajenmu da dangin miji. Ta amsa da cewa amin. Daga nan Dr. Zainab ta dubi agogon hannunta ta ce, bari na je na yi shirin guduwa gida. 2 ta wuce, ina son na leƙa gidan sunan ƙanwar mijina ce. Lokaci ɗaya ta tashi Dr. Samiha ta ce, ni ma ina jin gidan zan koma don bana jin zan iya taɓuka komai bayan faruwar wannan al'amarin. Dr. Zainab ta dube ta ta ce, kada ki sa ma kanki damuwa fa. Ta jinjina kai ta ce, Dr. Z, damuwa fa yin kansa yake yi, don haka sai a hankali. To, Allah ya kyauta, sai goben kenan, Allah ya kai mu, na gode. Dr. Z ta fice zuciyarta na cike da mamakin hali irin na Yaya Habi.
Wannan wani irin al'amari ne da Yaya Habi take kuma fatan a yi wa Dr. Samiha kishiya bayan irin matsi da takurar da take yi mata, ai ita ma kishiyarta ce. Bambancin su ɗaya ne, shine rashin rabon kwana da ba sa yi. Kai, wasu dai matan suna da matsala, suna son su dinga sa 'yan uwansu mata cikin matsatsi da kunci. Bayan fitar Dr. Zainab ne, Dr. SS Daura ta daɗe a zaune a ofis ɗinta, tana tunanin abin da zai biyo baya idan ta koma gida. Daga bisani ta sa kanta haƙuri, ta tashi ta tattara kayanta ta na gida. Tana isa gida, Sale mai gadi ya wage mata gate yana yi mata barka da zuwa, fuska sake ta amsa masa. A har kullum Sale mai gadi na jin daɗin kasancewar uwar ɗakin nasa. Mace ce marar girman kai, mai matuƙar mutunci, ba ta taɓa ɗaukar masu yi mata aiki a bayinta, ga kulawa da haƙƙinsu. Kafin wata ya ƙare ta damƙa ma kowa albashinsa. Wa yake ta mai gidanta wanda bai san komai a game da zamansu na gidan ba, illa idan yana gari ya dawo ya buɗe masa ƙofa fuska a ɗaure yana cika yana batsewa, ya amsa sannu da zuwan da ya masa da ƙyar, wata rana ma baya amsawa. Ita ko Dr. SS Daura kamar da watan azumi haka za ta wadata su da abinci da abin da ya kamata shi da iyalansa. Da sallah ita ke fitar da shi kunyar kayan sallan iyalansa. Idan matsalar kuɗi ko ta same shi, yana kawo kukansa za ta share masa. Akan haka baya ƙara zub da hawaye. To yaya za a yi ba zai ƙaunace ta ba? Shi yasa kullum yake yi mata addu'a ta gari tare da neman mata tsarin sharrin mutum da na aljan. Tana shiga cikin gida, Rabi ta taso da sauri ta amshi littattafan da ke hannunta. Na gode, yaya gida? Ta amsa, lafiya lau. Kin dawo da wuri Hajiya, lafiya dai ko? Ta kaɗa kai gami da shigewa ɗaki, lafiya ƙalau Rabi. Tana shiga ɗaki, kaya ta cire ta faɗa banɗaki ta wanka gami da ɗauro alolar sallar la'asar da ta riga ta gabata. Sai da ta idar da sallah da addu'o'inta sannan ta gyara kanta. Tana tsaye cikin doguwar koriyar riga mai dogon hannu ta fito falo tana kiran Rabi. Ta shigo falon da sauri ta rusuna, gani Hajiya. Ta zauna saman kujera ta ce da ita, idan da abinci a gidan nan a taimaka min da shi don Allah, har yanzu ban karya ba. Cike da tausayawa Rabi ta girgiza kai ta ce, asha, akwai abinci, bari na kawo miki. Nan za a kawo miki koko dining za a kai? Ta girgiza kai ta ce, nan za ki kawo min Rabi. Ta ce to. Ta juya ta tafi, bata daɗe ba ta dawo ɗauke da farantin abinci ta ajiye a gabanta. Babu abin da za ta nema domin da lemo da ruwa da kofi duk akwai a cikin farantin. Sannan ta nemi waje ta zauna tana kallon wasan da ake gabatarwa a talabijin. Dr. SS ta janyo farantin abincin ta fara ci, sannan ta ɗan dubi Rabi ta ce, Yaya Habi dai ta ci abincin ko? Rabi ta waigo tana mata kallon mamaki ta ce, bata gaya miki za ta tafi gida ba ne? Daura? Ƙwarai kuwa, ai tana dawowa daga asibiti jakarta kawai ta ɗauka. Ta fito, nima sai da na bi ta har waje ina tambayar ta, ba dai gado aka baki ba a asibitin ko? Ta ce mun wai aniya ta ta bi ni, ba a bata gado ba, gida za ta koma. Na yi mata a sauka lafiya ta tafi, nima na dawo ciki ne zamana. Dr. SS ta shiru tana kasafta al'amarin. Kai, halin Yaya Habi sai a batta. Wato ta koma Daura saboda Ma'aruf ya bi ta, ta samu damar haɗa masifa a tsakaninsu. Abin da Dr. SS ta faɗa kenan a cikin ranta. Da Rabi ta fahimci tana cikin damuwa ne, ta ɗan gyara zamanta ta ce, Hajiya sai haƙuri. Halin dangin miji ba inda ba sa nunawa, sai dai haƙuri kawai da kuma addu'o'i. Ta yi ɗan murmushi ta ce, babu komai Rabi, lokaci ne ya ba ta daman yin hakan. Daga nan babu wanda ya ƙara yin magana, kowa da abin da yake saƙawa a cikin ransa, domin dai ita kanta Rabi ta san Dr. Samiha tana haƙuri da Yaya Habi, domin tana lura tana kuma ganin duk zuwa gidan da Yaya Habi za ta yi, sai ta musguna wa Samiha da harshenta ko da idanta. Abin da kuma ta fara lura da shi yanzu shine yadda ta fuskanci Alhaji Ma'aruf ya fara biye wa Yaya Habi kamar yadda ya faru a yau da safe, wadda tana ganin mace kamar Dr. Samiha Mai hali na ƙwarai bata cancanci wannan cin mutuncin daga kowa ba, balle yar mijinta. Sai dai Allah ya kyauta kawai. Ƙarfe 9:45 na dare Alhaji Ma'aruf ya shigo gida. Bayan sallama kai tsaye ɗakin Yaya Habi ya wuce. Ɗakin yana buɗe amma ba ta nan a ciki. Ya yi tunanin ko tana falo ne. Ya shigo falon ya tadda babu kowa, don haka ya wuce ɗakinsa. Sai da ya canza kayansa ya ɗan natsa sannan ya fito zuwa ɗakin Samiha. Tana zaune a bakin gado riƙe da ɗan ƙaramin Alƙur'ani tana tilawa. Shigowarsa ya sa ta ce sadakallahul azim gami da rufe Alƙur'anin. Ta dube shi fuska a sake da fara'a ta ce da shi, sannu da zuwa baban Ihsan. Ya amsa da cewa yauwa, yaya gida? Lafiya ƙalau. Har ya juya zai fita sai ta ce masa abinci na bisa kan tebur. Ya girgiza kai. Daga gidan Hamza nake, matarsa ta takura min sai da na ci abinci, can na cika ciki na na ƙoshi. Ta kaɗa kai, amma ba ta yi min adalci ba da bata barka ka rage ɗan wani waje ka sa nawa a ciki ba. Ya juyo ya dube ta, matar abokina ce da kanta kuma take dafa wa mijinta abinci. Idan na ƙi ci sai ta fi ki jin haushi, tunda da kanta ta aikin dafawan ba kaman ke da 'yar aiki take dafa wa mijinki abinci ba. Kin ga ke jin haushin naki kaɗan ne tunda ba ke ce kika yi wahalar dafawan ba. Baki kawai ta buɗe tana kallonsa kafin ta samu damar mayar masa da martani. Ni ma ɗin ai dalili ne yasa 'yar aikin take dafa min. Da ai na dafa maka ko? Da da nake da lokaci duk da lalura ta na yi haƙuri na dafa maka. Tun ina yi da a ice, ina fitowa ina shanya kaina a rana domin na samu sassaucin ciwon asmata. Har Allah ya rufa mana asiri na fara dafa maka a risho. Sai yanzu kuma da zan dafa a gas kuka shine zan kasa. To ba wani abu ne ya sa ba, yanayin aiki na ne da ƙarancin lokacin da ke gare ni shi ya sa na gaza yin hakan, da kuma rashin zamanka a gida. Ya kaɗa kai ya ce, Samiha kenan, daga magana sai tashin tashina, Allah ya sauƙe. Ya juya ya fita abinsa kai tsaye ɗakin Yaya Habin ya ƙara komawa, don a tunaninsa ko tana ban ɗaki ne. Nan ma bai ganta ba, don haka ya fito sai ya dawo ɗakin Samiha. Tana zaune tana ƙara nazarin maganar Ma'aruf wacce ta tsaya mata a rai. Idan girkin ne za ta dinga kashe lokacinta, idan har yana gida zai kuma ci, za ta dinga dafa masa da kanta. Ta san ba za ta ragu da komai ba illa ma ta ƙaru da hidima na mijinta. Ai bata taɓa sani da lura akan cewa rashin yi masa girkin yana tsaya masa a rai ba. Da tuni ta yi wa tufka hanci, ko kuma neman magana ne kawai irin na Ma'aruf ya sa shi furta abin da ya furta. Shigowarsa ne ya katse mata tunanin da take yi da tambayar da ya mata kuma ta faɗar mata da gaba. Samiha, ina Yaya Habi ta shiga ne? Na duba ɗakinta ban ganta ba. Ta jiyo tana kallonsa ta ce, ai ta koma gida. Mene? Ta koma gida? Me ya faru? Domin babu yanda za a yi ta koma ba tare da ta sanar da ni ba. Me ya faru? Ko kun yi tashin hankalin ne? Ta girgiza kai ta ce, ni a gare ni sam abin da ya faru ba tashin hankali ba ne, amma ga Yaya Habi na san idan akwai abin da ya fi tashin hankali to za ta kira abin da ya faru da shi. Alhaji Ma'aruf ya zauna a gefen madubi yana yi mata wani irin kallo ya ce, to me ya faru? Samiha ta ce, ƙwarai magana nake yi ni da Dr. Zainab, shikenan ta shigo ofis ɗina tana faɗa wai mu magulmata ne, daga nan tana dawowa gida ta ɗau kayanta ta tafi. Ya ƙara tsare ta da ido ya ce, wace irin magana kike yi ke da Dr. Zainab ɗin? Ta yi shiru tana kallon sa, ya ƙara daka mata tsawa ya ce, tambayar ki nake yi. A sanyaye ta ce da shi, maganar takurawar da Yaya Habi take yi mini ne nake gaya mata don na rasa mafita. Ya saki tsaki cikin fusata ya ce, amma Samiha kin bani mamaki, meye na yin gulmar Yaya Habi da wata? Wani irin takurawa take yi miki ne? Ita kuma Zainab ɗin da kike gaya mata maganin me za ta yi miki? A hankali Dr. Samiha ta ce, ka yi haƙuri, duk abin ba mai zafi ba ne. Ya nuna ta da hannunsa cikin fusata ya ce, matuƙar Yaya Habi ta gaya min saɓanin wannan sai kin yi mamaki na, domin na ga gaba ɗaya kina neman ki canza halinki, Ko ma na ce kin riga kin canza. Wai ke wani irin kishi ne gare ki? Yaya Habiba ba kishiyarki ba ce, matsayinta daban, matsayinki daban. Don me za ki dinga ɗora mata tsana mai tsanani haka ne? Me yasa haka? To na rantse miki, ki kuka da kanki, don na gaji da wannan ɗabi'un naki. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fita, ransa a ɓace falonsa ya koma, ya yi ta ƙoƙarin kiran wayar Yaya Habi amma ta ƙi shiga. A dole ya haƙura, abin na damunsa, don haka dole gobe ya bi ta ya tafi Daura ya ji abin da ya faru. Shi kam ya rasa irin wannan fitinar. Ita ko Samiha a can ɗaki hannu ta ɗaga sama tana roƙon Allah ya tsare ta ya kuma kawo mata ƙarshen wannan jaraba ta Yaya Habi da take takon gaba kwan baya. Ita ma da abin ta kwana cikin ranta kamar yadda shi ma Ma'aruf ɗin da abin ya kwana ya kuma tashi da shi a cikin ransa. Washe gari ƙarfe 11 ya fito tsaf cikin shirinsa na tafiya. Samiha na zaune a falo, ya zo ya wuce ta fu. Ita ce ta ɗaga kai ta ce da shi, "Baban Ihsan, ina kwana?" A daƙile ya ce da ita, "Lafiya lau, yau ba aiki ne?" Ta yi mamakin tambayar don bata zata ba. Da sauri ta ce da shi, "Ba na jin daɗin jikina ne." Bai tanka ta ba ya fita yana faɗin, "Ni na yi Daura." Yana fita. Ta rintse idanuwanta, zai je ya tambayi Yaya Habi abin da ya faru kenan. Wata zuciyar ta ce, "Dole fa ki sa wa ranki haƙuri, domin kin san cewa ɓacin rai ya fi tayar miki da ciwon asmarki. Ki bar ta da halinta, komai yana da iyaka, ki fawwala wa Allah komai, shi zai yi miki magani." Isar Alhaji Ma'aruf Daura, kai tsaye gidan Malam Murtala ya nufa, ya kuma yada zango a ɗakin Yaya Habi yana durƙushe a gabanta, ita kuma tana saman kujera tana aikin sharan hawaye. Cikin matuƙar damuwa yake yin magana, "Don Allah ki daina kuka Yaya Habi, ba shi da wani amfani. Tabbas na san Samiha bata kyauta miki ba, shi yasa ma na biyo ki domin na baki haƙuri." Ido cike da hawaye Yaya Habi ta ce, "Da a ce maganganun Samiha da ƙawarta a kaina kawai suka tsaya, haƙiƙa da ba zan damu ba, domin na riga na saba da irin wannan ƙasƙancin daga Samiha. To amma meye na fallashe asirinka a wajen ƙawarta? Meye na gaya mata cewa ita ce silar arzikinka, hasali ma ita ce komai naka. Har ƙawarta ta tana ikirarin baka tsinana wa Samiha komai, hasali ma kafin ka ɗinka mata sutura ita ta ɗinka maka. A taƙaice dai ina son ka sani gaba ɗaya asirinka a tone yake, Samiha ba ta rufa maka asiri." Gaba ɗaya sai Alhaji Ma'aruf ya ji ransa ya yi matuƙar tashi. Tashin hankalinsa ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. A sanye ya ce, "Samihar?" Ta kaɗa kai, "Ƙwarai kuwa da gaske. Idan kana shakka, idan ka koma ka tambaye ta wannan maganar, idan ta ce maka ba a yi ba, to ka sa ta rantse da Allah akan ba a yi hakan ba." Ya yi ƙasa da kansa, komai yana neman kwance masa. Yaya Habi ta haɗiye wani yawu a bakinta tana kallonsa sosai ta ce da shi, "Shin Ma'aruf, mai zai hana ka mayar wa da Samiha yarjejeniyar da take tsakaninku ne? Mai zai hana ka mallaka mata abin da take tunƙahon ta baka, ko ba don komai ba don ma ka tsira da mutuncinka ka kuma samu 'yancin kanka?" Alhaji Ma'aruf ya ɗago kansa cike da damuwa ya ce da ita, "Haƙiƙa da hakan zai yiwu da yau na aikata hakan, ko don na tsira da abin da kika faɗa ɗin. To amma kamar yadda na gaya miki a bayyane, arzikina bai isa na dawo da Dr. Samiha abin da take tunƙahon ta bani shi ba. Kina gani na haka ne kawai, amma ban yi ƙarfin da kike tunani ba. Kuma a yau ina son in gaya miki abin da ko ita Samiha ma bata sani ba. Wato ina matuƙar samun matsala a kasuwanci na. Akwai lokuta da dama da gaba ɗaya nakan yi asarar kayan da nake shigowa da su ne. Wani lokacin kuma akan riƙe kayan ne, wani lokacin sai bayan na shigo da kayan sai kuma farashinsu ya karye. To a dalilin hakan ne kuɗin suke ƙara yin ƙasa, babu riba, uwar kuɗin ma ina taɓawa. Dalilin kuma da ya sa kenan har zuwa wannan lokacin ban ajiye kuɗi masu kauri a hannuna ba. Don haka abin da kike faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba." Jikin Yaya Habi ya yi matuƙar yin sanyi, ashe abin da take tunani ba haka ba ne. Ta yi tsammanin zuwa yanzu Ma'aruf Ya fi Samiha komai. To ashe har yanzu rufin asirin Samiha da shi Ma'aruf yake takama. Abin bai yi mata daɗi ba, lallai dole Samiha ta yi abin da ranta yake so, amma duk da haka bata isa ba, ta kuma yi kaɗan. To domin jin yadda za a kwashe da Yaya Habi da Alhaji Ma'aruf, mai sauraro biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar.